Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummar maza da mata. Idan yau ne farkon zuwa cikin wannan channel, ka daure ka mana subscribe. A yayin da abubuwa suke faruwa wato a jihar Zamfara, a ƙaramar hukumar Zurmi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara ya shiga matukan wato tunani sosai, sannan kuma abubuwa suna ta tunkarosa yayin haka, shi ya sa shi mai girma gwamnan jihar Zamfara yana ta wato tunanin ya za a yi a ɓullo ma wayannan 'yan ta'adda wanda suke addaban mutane a jihar Zamfara. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, ya yi magana kamar cewa insha Allahu zai ga bayan su. Sannan kuma ga shi in ba ku manta ba, shi ma yana kotu, suna ta tangal-tangal su har yanzu na a jihar Zamfara. Abun magana nan shine wato gwamnan jihar Zamfara gaskiya matuƙar in har ba bar shi ya yi aiki ba, to akwai matsala, saboda ga shari'an kotu ga nan, ga sannan kuma ga 'yan bandit suna damun mutane. Kun ga dole hankalinsa zai rabu gefe biyu, ga bandit ga kuma kotu. So a nan ya ce insha Allahu shi ya san me zai yi a wuce nan babin da ake maganin bandit kowane lokaci. Kuma yana roƙon Allah, Allah ya ba shi nasara a kansu. Sannan kuma al'umma su tashi da addu'a, Allah ya sa shi ya ci galba a kan wato 'yan ta'adda. Sannan kuma bai da abun cewa gwamnatin jihar Zamfara suna kai jaje, suna wadar da wannan abun da ke faruwa a jihar Zamfara. Saboda haka jama'a su ƙara haƙuri, insha Allahu suna ji bakin ƙoƙarin su su gan cewa an gama da 'yan bandit, amma har yanzu abu ya ci tura. So ku ƙara haƙuri, jama'a Zamfara. Assalamu alaikum.